Fasiqun. To yanzu wanda ba sa shari'a da Alqur'ani ɗin nan, dama mu buhun mu abu ɗaya ke. Ya zami da su? Ga ayoyin Qur'ani kuma ƙarara sun kafirta mana su. Kenan duk wanda bai shari'a da abin da Allah ya saukar ba, da mun gamu da shi mu ce ga kafiri, mu zuba masa kaulasa mu wuce, ko ku akwai wasu ka'idodi da dokoki wanda mu da muke bin sunna, Ahlus sunna suka sanya, dan mu duk abin da sunna ta ce to shi za mu yi. Shin akwai ka'ida ko ba ka'ida? In ba ka'ida, daga yanzu ma kafin a tashi a nan za mu saki kamar buhu 5 kan wanda ya dace. Gafata malam, bismillah. Zan ƙara maka minti 2 saboda mahimmancin wannan wato abu da na murgino ma.
Lafazin al-kufru da lafazin az-zulm da lafazin al-fisq, waɗannan lafazza guda uku ana ba su ma'anoni guda biyu. Akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Haka akwai babban fasikanci, akwai ƙaramin fasikanci. Wannan shine abin da aka sani a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da inda aka ce qul ya ayyuhal kafirun, kowa ya san ana nufin kafirci babba, wanda shine kafircewa Allah. Wa man yakfur bil iman faqad habita amalu, nan ma kafirci ne babba, dan mutum ya kafirce wa imani gaba ɗaya. Amma ƙaramin kafirci kamar mutum ya kafirce wa ni'imar Ubangiji, Allah ya nemi tashi bai godiya ba, wannan nau'i ne cikin nau'ikan kafirci. Fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allah libas al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. To haka zalunci, akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Babban zalunci shine kafirci. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, inna shirka la zulmun azim. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kaga wannan zalunci ne babba wanda ana nufin kafirci. Amma mutum ya zalunci kansa ta hanyar wani wajibi bai yi ba ko wani haram da ya zakewa, to wannan ƙaramin zalunci kenan, ba za a ce mutum yayi kafirci ba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kuma Allah ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Kaga nan wanda ya zalunci kansa ba kafirci yayi ba, aikin sabo yayi, dan haka aka sa shi cikin yan aljanna, dan aikin sabo baya hana shi shiga aljanna. To haka fasikanci, akwai babban fasikanci, akwai ƙarami. Babban fasikanci da yake da kafirci, fita daga musulunci. Allah ce afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-nar. Kaga fasaqu fama'wahum an-nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Amma da Allah ce ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والإتيان. Kaga wannan fasikanci ne da bai kai fita daga musulunci ba. Haka bi isa ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Al-fusuq din da ke nan bai kai fita daga musulunci ba. Haka kan wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, shi ma az-zulmu a nan ba zalunci da kai fita daga musulunci ba ne ba, dan waɗansu ma'asi ne mutum ya aikata. To gane wannan zai taimaka mutum wajen ya san me ake nufi da faɗin Allah ta'ala wa man lam yahkum bi anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ko fa ulaika humuz zalimun, ko fa ulaika humul fasiqun. Shin ana nufin babban kafirci, babban zalunci, babban fasikanci, kaga za fita daga musulunci kenan? Ko ƙaramin kafirci da zalunci da fasikanci, wannan baya nufin fita daga musulunci. To a nan shine malamai suka ce za mu kalli mai yin hukuncin ne, ba hukuncin za mu kalla ba, mu ce wannan hukuncin babban laifi ne wanda ya aikata shi ya kafirta, wannan kuma ƙarami ne wanda ya aikata shi bai kafirta ba. Ba haka za mu yi ba, wanda ya aikata laifin shi za mu kalla. Idan mutum ya yi hukunci da dokar da ba ta Allah ba, a zuciyarsa yana ganin wannan dokar da ba ta Allah ba din daidai take da ta Allah, don haka yana da zaɓi koyi wannan koyi yi da wannan, duk ɗaya ne ba bambanci. Ina ga wannan ɗauke ɗauken naka ba zan ji daɗin sa. To wannan ya kafarta dan ya daidaita hukuncin Allah da hukuncin da ba na Allah ba. Shi yana ganin duk ɗaya ne, ko ka ɗauki wannan ko ka ɗauki wancan, babu laifi, wannan kafirci ne.
Idan mutum ya aiki da dokar da ba ta Allah ba, yana mai fifita wannan dokar da ba ta Allah ba kan dokar Allah. Ina ba ta an fahimta. Wannan kafirci ne karara, wanda wannan ya fita daga musulunci. Idan mutum ya hukunci da dokar da ba ta Allah ba, yana ganin halaccin a yi aiki da ita amma dokar Allah ta fita, to jin cewa ita kanta wannan halal din ce, ai kafirci. Idan mutum ya aiki da dokar da ba ta Allah ba, a zuciyarsa ya yarda ta Allah ce ta fi tasiri, wannan ba ta da wani tasiri. Ta Allah ce daidai, wannan kuskure ce. Ta Allah ce adalci, wannan dokar da ba ta Allah ba zalunci. Amma saboda son zuciyarsa, saboda rauninsa, irin yadda mai shan giya zai je ya sha giya, a tambaye shi halal ce ko haram, ce wallahi haram ce. To me yasa? Ai ka san rinjayen shaytan. To shi ma haka wuce ya je aiki da dokar da ba ta Allah ba, ya zartar da hukuncin da ba na Allah ba, inda za a tambaye shi halal ne, ce wallahi haram ne. Da dokar Allah da wannan mutunci da zai ce wallahi Allah sai da wannan kuskure ce. Me yasa kai? Wallahi rinjayen zuciya ne, sharrin shaytan ne. To wannan ba kafiri ba ne ba, bai kafirta ba. To wannan shine rabe-raben da malamai suke yi. To kaga kenan idan muka ɗauka fa wala kafirul kafirun ya kafirta, ma'ana idan yana nufin cewa dokar Allah din ba ta da wani abu, wancan ce daidai, ta gudu ce daidai, ko yana nufin daidai wa daida ne, ko yana nufin wannan ta halatta, wannan ta halatta, wannan ya kafirta ke, ya zama babban zalunci, ya zama babban fasikanci. Amma idan ya yarda ta Allah ce daidai, wannan kuskure ce, ta Allah ce adalci, wannan zalunci ce, amma son zuciya ne, raunin imani ne, rashin kula da addini ne yasa ya wannan, to wannan sai dai ka ce masa ya yi kafirci ƙaramin kafirci, ko zalunci ƙaramin zalunci, ko fasikanci ƙaramin fasikanci. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, za ka ga bayanai makamantan wannan. Ka duba tafsirin Jami'u Bayan al-Jami' li Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, za ka ga bayanai makamantan wannan, da wato ainihin Mahasin Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi, da kuma maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da maganganun Ibn al-Qayyim a cikin littattafansu, da za ka ga bayanai wanda suka hikaito maganganu daga salaf, Abdullah da Abbas da wannan sa, waɗanda suka fassara ayar a wannan tsarin na fassara, suka kawo misalai masu jan hankali wanda za su nuna mana wannan. Abin da zan cike mana da shi na ƙarshe, mu lura cewa yan muka cewa mallam ya kun bima anzalallahu, duk wanda bai aiki da abin da ba wanda bai aiki da abin da Allah ya saukar ba, fa wala yakul kafirun, sun kafirta. To ba na tsammana ko wanda zai rago a cikin musulunci, domin a cikin mu nan gaba ɗayan mu mazan mu da mata ba wanda yake masu ne, kowa yana yin daidai kuma yana yin me, yana yin kuskure. Lokacin da ya daidai to ya yi aiki da hukuncin Allah da na manzon Allah. Lokacin da ya kuskure fa, hukuncin Allah ne, hukuncin manzon Allah ne, to kuma ya zama kafiri kenan. Ba wai sai a kotu ba, inda jahilai suke safar kaza sai su ɗauka cewa abin ya shafi alƙalai, kamar zai hukumi wa Allah ko laka kafirun, ko ya shafi gwamna ko dan majalisa a jiha. Kai ma kanka a gidanka idan kai hukunci tsakaninka da matarka ba na Allah ba, tsakaninka da 'ya'yanka kai hukuncin da ba Allah saukar da shi ba, a zamanka da makwabtanka kai hukuncin da ba Allah saukar da shi ba, ko la kamul kafirun tana, ko la kamul zalimun tana nan. Domin wa man lam yakun bima, da abin da kowane iri ne wannan abin, ka sa shi cikin wajibai ko cikin mustahabbai, ka sa shi cikin manyan ababai ko kanana, bima ya shafi komai, fa ulaika humul kafirun. To kaga a nan gurin idan mutum ya halarto wannan ma'anar a zuci, ko shakka babu zai tsaya yayi nazari ya ga cewa ba zai sauke hukunci akan kowa yadda ya ga dama ba, dole zai tsaya bi ka'idodin shari'ar musulunci ta riga ta ajiye. Wallahu a'lam.
Na'am. Ga kenan wanda ba su hukunci da abin da Allah ya saukar ba sun kasu gida-gida. Me abin za a duba kamar yadda malai tabbatar mana. Ka yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, to kana jin wannan ya fi na Allah? Ko daidai yake da na Allah? Ko na Allah ƙasa yake da shi? Dama ɗayan uku ne, ko ya fi na Allah, ko ka ce daidai da na Allah, ko na Allah ya zama ƙasansa. To wanne za mu kafirta a ciki? Wanda yake hukuncin Allah yana sama shine daidai, wannan musulmi ne amma ya aikata fasikanci tunda bai aiki da musulunci ba. Wanda yake hukuncin Allah na sama amma wannan din ma daidai ne, to wannan sai mu saki buhu kawai. Wanda yake a'a da na Allah da wannan din ma duk daidai ne, duk wanda aka yi duk daidai ne, ko na Allah ci baya ne na wannan shine ci gaba, sai mu saki bakin buhu.
Wanda yake a'a, ai yin amfani da na Allah ma an koma zamanin da, an ci baya zamanin jaki da alfadari da waye, za an ci gaba, duniya ta dawo zamanin kwamfuta da fax da kaza, yaushe za ka mana shari'ar da? Sai mu saki bakin buhu kawai mu dinga dura masa wallahi. Na'am, yanzu abin da ke gaban mu shine a tasirul bi'a. Wani yakan taso kamar yadda muka taso, misali zan ba da misali a ƙasar nan, mun taso cikin abubuwa da yawa jagwalo iri-iri na maganganu na ayyuka da ba daidai ba, kuma waɗannan abubuwan sun wa mutane tasiri, sun gaje su a aikace, sun gaje su ta hanyar faɗa, sun gaje su ta hanyar aikatawa. Allah ta'ala ne kawai da ya kawo jirgin sunna, jirgin Annabi Nuhu, wanda ya shiga ya tsira, wanda bai shiga ba ya nutse. Allah ta'ala ya cece mu gabaki ɗaya da wannan jirgi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wanda bi'a ɗin nan ta musu tasiri, wato yanayin da suka taso da har suka gaji ayyuka na ba daidai ba, irin waɗannan idan mun gamu da su, wace hanya ya kamata mu bi wajen karantar da su? Ko fa a'a za mu kalli ayyukan kawai sai mu fara rabon kaulatan, koya za a yi? Gafarta malam a Sheikh Muhammadu Sani Umar Musa shi zai amsa mana wannan. Gafarta malam.
To abin da ya shafi bi'a, wato gurin da mutum ya tashi ko mutanen da mutum ya rayu tare da su ko malaman da ya karatu da su a wajensu, waɗannan suna da tasiri ga mutum wajen samar masa da aƙidar da zai tafi a kanta ya rayu a kanta. Mutumin da ya tashi a inda baya jin komai sai maganar sunna, sai alƙur'ani, sai hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ba ɗaya yake da mutumin da ya tashi a wata bi'a da babu abin da yake ji ba a cikinta sai bid'a, sai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, sai girmama shehinai da waliyai. Lallai akwai bambanci. Mutumin da ya tashi a gidansu duk iyayensa da kakanninsa, yayyansa da ƙannansa duk sunna suke yi, da mutumin da ya tashi duk gidansa shehinai ne, kaga ba za su zama ɗaya ba. To duk irin wannan kuma yana da tasiri wajen hukunci ga mutum akan kazartar masa da hukuncin kafirci ko bid'anci ko fasikanci. Yana da kyau lokacin da kake tattaunawa da shi ka dubi wannan yanayi da yake rayuwa a ciki. Al'ummar musulunci ta biyo wani lokaci, an yi wasu zamaninnika a wasu ƙasashen ma da kwata-kwata sunna ma sai da ta tafi, ya zama na ba a komai a cikin ƙasashen sai bid'a, babu waɗanda suke cin karansu babu babbaka a wannan lokaci sai 'yan bid'a. Yanzu lokacin da daular Fadimiyya, 'yan Shi'a kuma bakar Shi'a ɗin mai dafin, wato Rafida wacce muke da ita a yanzu ake bugawa da ita, suka yi mulkin Masar shekaru masu yawa, suka mamaye har cikin garin Dimashq, ya zama na su suke mulki. A lokacin an gallaza ma duk wani malamin sunna, an hana karantar da littattafan hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, an hana almajirai su shiga gidaddajin malamansu, an hana malaman nan su yi fatawa, an hana su su yi talifi, an hana su su ba da ijaza, su ba da izinin a karantar. Dukkan wasu motsi faɗi tashin su an dabebe su, an hana su. Ya zama na babu waɗanda ake jin sautin su sai yan bid'a. A ko ina kiran sallah za a yi, ba za ka ji kiran sallah ta sunna ba sai kiran sallah ta yan Shi'a, kiran sallah ta yan bid'a. Duk wanda ya taso a wannan yanayi, wanda ya taso a wannan lokaci, daular Ubaidiyya ta Fatimiyya wacce ta kafu tun hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 360, bata kuma samu rauni ba sai bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da wajen shekara 490. Wato duk a wannan tsawon shekaru da aka yi su suke mulki, kuma sun cika duniya ainihin da baƙin mulki na gallazawa, ta yadda ainihin suka samar da masu yawo suna wa'azi suna kira zuwa ga wannan aƙida. Ya zama na daula tana amfani da ƙarfi da ƙarfe da kisa da kora da ɗauri ga duk wanda zai saba ma kira ta wannan aƙida. Ya zama na malamai ba su iya ɗaga kansu, ba su iya cewa komai dangane da wani abu da ya shafa da ya saba aƙida. A irin wannan yanayi kana zato duk wani da zai taso zai zama ya san menene sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya bi ta kamar yadda kake bin ta a yau? Ba zai yiwu ba. Dole duk wanda zai taso za a shayar da shi nonon wannan aƙida ne. To a lokacin da ka zo kana nazari na malamai da suka biyo ta abin nan tarihi, Ka zo ka samu malaman da suka rayu a cikin irin wannan lokaci, ka samu ko dai suna da alaka da gwamnati ko watakila ma sun riƙe wani mukami, to ba za ka ce ai waɗannan malamai yan bid'a ne, domin me za su riƙe mukami a ƙarƙashin daular da take ta kafirci, daular da aka samu har cikin shugabanninta akwai wanda yake cewa shine Allah din, akwai wanda yake cewa ya fi ƙarfin Allah. To a ce ka riƙe malamin malam wane ya riƙe mukami a ƙarƙashin wannan daula, to kai masa hukunci da kafirci ko kai masa hukunci da bid'a ko kai masa hukunci da shi'anci, wannan kuskure ne. Za mu ga cikin malaman sunna akwai Sa'id ibn Abdul Ghani, Sa'id ibn Abdul Ghani Al-Azdi Al-Maqdisi, ya riƙe ainihin shugabanci a ƙarƙashin daular Ubaidiyya, duk da cewa Ahlus sunna ne na ƙwarai, Ahlus sunna ne tantagariya, to amma ya riƙe shugabanci, ya riƙe alƙalanci ko kuma fatawa, domin babu yadda zai yi. Akwai malaman da aka hana su yi magana a wannan lokaci, akwai waɗanda aka tsire aka gicciye su, akwai waɗanda aka hana kowa ya shiga inda suke, aka hana su karantarwa. To duk waɗannan ana ba su hanzari, ana ba su uzuri. Za mu ga akwai malamai da muke ainihin ta'amuli da su a yanzu, waɗanda a cikin maganganunsu suna maganganu waɗanda suke akwai bid'a a ciki, waɗanda 'yan bid'a mu na yau suke ta maimaitawa, wanda suke ƙoƙarin wai su yi mana katanga ko kuma ainihin su taka mana birki ta hanyar bujuro waɗancan malamai su ce to ai ga malam wane shi ma yayi magana irin wacce muka yi a yanzu, ko ga malam wane a cikin littafinsa ya ce a iya maulidi, ko ga malam wane shi ma yana tawilin sifofin Allah, ko ga malam wane yana kaza, ko ga malam wane yana kaza, ai ta kama mana irin waɗannan. To mu aqidar mu ta Ahlus sunna, wanda ya rayu a inda babu muryar sunna a gurin, babu murya ta gaskiya ta alqur'ani da hadisi, inda ya taso gaba ɗaya bid'a ake yi, to ana masa hanzari da wannan, ana bashi uzuri da wannan. Za mu ce Imamu Nawawi malamansa kakaf da ya karatu a gurin su babu wanda yake tatacce sunna ce ta kafa shi, za ka samu akwai wanda suke bid'a, to a cikin su zai karatu a hannunsu. Daɗin kuma ko amfanin ilimi shine kai aiki da shi, ya karanci ilimi a hannunsu ya kuma yi aiki da shi. Kaga a nan ba zargin shi za a yi ba, yaban shi za a yi akan abin da yayi, yayi ilimi yayi aiki da shi. A almajirin sa Rashidul Attar, ɗaya ne daga cikin almajiran Annawawi, ya rubuta tarjama tarihi na Nawawi, yana bawa Nawawi hanzari cewa kada a yi mamakin ganin cewa Nawawi a cikin littafinsa ko a littattafansa yakan faɗa wasu ramummuka na tawili, kada a yi mamakin wannan, saboda ya tashi ne ya yi karatu a gurin waɗanda ba su karantar da shi wani abu ba da ya shafi aƙidar sunna sai wannan tawili din, saboda haka wannan hanzari ne da ake bashi. To haka duk Ahlus sunna yake, yana duba ainihin yanayin guri da yanayin malamai da mutum ya yi karatu da su. Yanzu alal misali idan muka zawo cikin zamanin nan, muka ɗau irin su Sayyid Qutb, wanda ya ba da jininsa ya ba da rayuwarsa saboda kalmar Allah, aka kashe shi saboda ɗaukar kalmar Allah. Za mu ga a yanayin da ya taso, ya taso shekara 40 babu abin da ya haɗa shi da harkar addini, banda harkar adabinsa da harkar lugarsa da harkar rigingimu na adabi, babu abin da yake yi. Ba mutumin da yake girmamawa yake ganin shi kansa da gashi kamar al'aqat. Shekara 40 yayi cikin wannan gwagwarmaya, duk littattafansa da duk rubuce-rubucensa ba su fita daga wannan nahiya ba, har sai lokacin da ya shiga Amerika, ya je can ya ga yadda ainihin ake kiyayya ga addinin musulunci, ya ga lokacin da Hassan al-Banna aka ce an kashe shi a coci-coci suna ta ƙararrawa wacce take nuna farin ciki da annashawa da jin daɗi cewa ai an kashe Hassan al-Banna, wani wanda ake jin cewa wani ɗan sunkuru ne ko wanda yake jagorancin wata ƙungiya ta ɗan sunkuru. To a wannan lokaci hankalinsa shi sai Kutub ya dawo kan musulunci, yana dawowa ya shiga cikin ainihin ƙungiyar Ikhwanul Muslimin. To duk kasancewarsa tarihinsa na baya da shekarun da ya yi a cikin harka ba ta addinin musulunci ba, sai ya zama hatta karatuttukan hatta rubututtukan da ya yi akan samu wasu abubuwa waɗanda suke in aka karanta su za a shinshini wani abin da yake ya saba wa aƙidar musulunci. Kamar misali a cikin tafsirin ina jin qul huwallahu ahad ne, a maganganun da yayi idan muka karanta su sosai za mu ga cewa suna kama da maganganu na masu cewa kowa Allah ne, duk da mun tabbata sai kutub ba wannan yake nufi ba, amma maganganun da ya amfani da su maganganu ne irin na waɗannan mutane. To sai ake bashi hanzari da cewa karatuttukan da yayi a rayuwarsa ba karatuttuka ne na musulunci ba, karatuttuka ne na harshen larabci, kuma yana sha'awar harshen larabci, waƙe-waƙen larabawa suna ba shi sha'awa.
Daga baya ne ya fahimci musulunci, ya dawo ya zama ɗan sanda ko kuma soja na addinin musulunci, har ma aka kashe shi akan wannan tafarki. To sai mukan ba shi hanzari da wannan duk abubuwan da muka gani, muka ce Sayyid Qutb mai wa'azi ne mai san musulunci, amma ba malami ba ne mai fatawa ko mai karantarwa. Wannan shine aqidar Ahlus sunna na ƙwarai, ya fahimci wannan. To haka nan su Hasan al-Banna din su kansu waɗanda suka kafa Harakatul Ikhwanul Muslimin, shi kansa ba malami ba ne, amma mutum ne mai kishin musulunci, musamman a yadda ya samu ƙasar Masar a wannan lokaci gaba ɗaya abin da ya shafi addinin musulunci an share shi, an watsar da shi guri guda. Ya tashi yayi ƙoƙarin tara samari ya dawo da su kan hanya. To garin ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga musulunci da karantar da su yasa yayi wasu maganganu da wasu abubuwa waɗanda suke sun saba wa tafarkin musulunci din. To duk mukan ba su hanzari da cewa bi'ar da suka rayu cikin ta ba bi'a ce, wato yanayin da suka rayu, inda suka rayu ba guri ne zai taimaka musu akan su fahimci sunna din ba sosai. Watakila da rayuwarsu ta yi tsawo, ta zo irin lokacin yanzu da sunna din ta fantsama, ya zama na sautin ta ko ina ya je, to watakila da suna cikin na gaba gaba waɗanda za su yi fafutuka da gwagwarmaya da ƙoƙarin bayyana sunna da kare ta. Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ke gaban mu yanzu shine akan samu wasu matsaloli guda biyu. Matsala ta ɗaya shine wataran aikin da mutum ya yi ɗin ba kafirci ba ne, kai kuma sai ka yanke ma aikin kafirci. Wataran kuma abin da ya ce an yi aiki kaza kafirci ne, to shi hadisin wato ba ingantacce ba ne, ko kuma ayar da ta yanke kalmar kafircin, wannan ayar ba ta yanke wannan kafircin ba ne da kafirci babba ba, tunda mun ji kafircin akwai ɗan ƙarami ƙarami akwai kuma babba, kamar yadda alfaz ɗin suke zuwa. Malamai suna cewa akwai alkufur i'tiqadi, alkufur amali, alkufur fi'li. Akwai kuma alfaz ɗin kafircin, wani zai zo kafara, wani kufur, wani kafir da sauran irin waɗannan, kamar da suke kira alkufrul munakkar da kuma alkufrul mu'arraf. Irin waɗannan suna faruwa. Don hakan za mu juyar da akalar tambayar mu zuwa ga Ashad Ja'far Mahmud Adam akan wani nukuta da muka ce at-ta'kidu ala thubutin nass al-qadi bil hukmi bil kufri ala man fa'ala fi'lan min al-af'al. Saboda haka malam tambayar mu shine, shin wataran akan samu aikin ya zama kafirci, annabi ya kama kalman kafirci a cikin aikin, ba misali man taraka salata faqad kafara, sibabul muslim kuf fusuq wa qitaluhu kufr. To irin waɗannan alfaz, wataran kuma za mu samu wani nassin ya ce wanda ya aikata kaza kafirci ne, amma shi nassin bai inganta ba. To ya za mu mu'amala da irin waɗannan abubuwa guda biyu lokacin da za mu yi wa mutum hukunci da kafirci?
Tun farko ya riga ya gabata a cikin bayanai cewa hukunta mutum cewa kafiri ne ko fasiki ne, wato wannan baya hannunka baya hannuna, yana hannun Allah da manzansa. Wanda nassin alqur'ani ya nuna kafircin sa sai a tabbatar masa da kafirci, wanda nassin hadisi ingantacce ya nuna kafircin sa sai a tabbatar masa da shi. Wato ba abu ne na son zuciya ba, sannan ba abu ne da ake yin shi don huce haushi ba. Kamar yanzu huce haushi wani zo ce mun kafiri, sai in zafi ta in ce kai ma kafiri ne, wannan ya zama jahilci ke. Kamata ya ƙyale shi da Ubangiji, ya je ya faɗa wa Allah hujjar da ya dogara da ita wajen kafirta ni. Dan ni yanzu inda kai masa kafiri ba da dalili ko hujjar kafirta shi, dan hukuncin ba na ba ne, hukuncin Allah ne da manzansa. To a nan gurin akan samu a cikin waɗansu lafuzza na Alƙur'ani ko hadisi, malam kuma ya yi isharar zuwa gare su ɗazu, kalman kafirci ta zo, wanda wannan ana nufin kausa harshe ne, amma ba a nufin fita daga musulunci. Kamar hadisin Bukhari, sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, wato zagin musulmi fasikanci ne kuma ya kasa kuma kafirci ne. To kaga a nan gurin maganar cewa ka yaƙi musulmi kafirci ne, wannan kausa harshe ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya nufin fita daga musulunci, yana nufin aikata babban laifi ne, kabira ta cikin kaba'ir. Domin wanda ya kisan kai ba za a ce masa kafiri ba. Za ka fahimci wannan idan ka lura da faɗin Allah ta'ala, Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin innamal mu'minuna ikhwa. Fadin su cewa wa in ta'ifatani, idan an samu bangarori guda biyu min al-mu'minin cikin mummunai ya kai ta talu da suka yi fada da juna. Cikin fada da juna ta iya akwai kisa da yawa juna, lahani da raunuka, amma Allah bai kore musu sunan imani ba, ya ce wa in ta'ifatani min al-mu'minina, sannan ya ce iqtatal, asbata lahum al-iqtital lakinnahu hakama lahum bil iman. Ya tabbatar da gasu sun yi fada, sun yaki juna, amma kuma tare da haka su mummune ne, ba ƙwace musu sunan imani ba. Da a ƙarshe ya ce inna mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. To kaga a nan amfani da kalmar wannan wato baya nuna fitar mutum daga cikin addinin musulunci. Haka aka ambaci laifi sai a kawo maganar wuta, wanda ya ga laifi an kawo maganar wutar jahannama sai ya ɗauka mai wannan laifin to kafiri ne kawai, da in ba kafiri ne na za a yi maganar jahannama. Misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan takal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi suka haɗu da takubban su guda biyu suna faɗa, to da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk suna cikin wuta. A nan wani mai gaggawa da hanzari sai ɗauka cewa duk kafirai ne, wanda kuma a farkon hadisin manzon Allah ya nuna musulmai ne. Idan takal muslimani bai ƙwace musu sunan musulunci ba, illa iyaka ya hukunta cewa za su shiga wuta. Sahabbai suka ce hadal qatil fa ma bal maqtul, mun yadda wannan shi yake kisa, to wanda aka kashe me laifin sa? Sai manzo Allah ce la'annahu kana harisan ala qatl sahibi. An yadda shi wannan mai kisa yayi laifi, to wanda aka kashe shi mai laifin sa? Manzo Allah ce ai shi ma yana faɗa ya kashe dan uwansa inda ya samu dama. To kaga nan hukunta cewa za su shiga wuta kawai su harshe ne, wannan suna cikin nususul wa'id, baya nuna wanda ya wannan din ya fita daga cikin addinin musulunci. Don haka a nan gurin kafin mu ce wani ya kafirta, na farko mu tabbatar da nassin ya tabbata a shari'ance wanda yake ɗauke da saƙon cewa abu kaza kafirci ne. Sannan kuma na biyu mu tabbatar ma'anar da muka baiwa nassin ta babban kafirci ita ce ta dace da nassi. Domin idan nassi yana nufin ƙaramin kafirci muka bayar da ma'anar babban kafirci, kaga mun fassara nassi ba yadda yake ba. Eh, nassi tabbatacce ne a shari'ance, sai dai ma'anar da muka bashi ba mai kyau bace ba. To balantana kuma idan an yi rashin sa'a nassin nan da aka bi aka kafarta wani da shi hadisi ne da'ifi baya da asali, to kaga a nan gurin wata barna ce ta daban. Don haka a nan duk wanda zai yanke hukunci dole sai ya tabbatar da samuwar nassi, kuma ya tabbatar nassin nan ingantacce ne, na ɗaya kenan. Sannan na biyu ya tabbatar ma'anar da ya bai wa nassin ita ce ta dace da shi, ba wata ma'ana ce wadda bata dace da nassin ba. Wallahu a'lam.
Na'am, gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu abin da yake gaba, a wasu sun yi ta rubuto tambaya wanda kafin ma a zo amsa tambayoyi zan shigar da wasu cikin maudu'i na gaba da zan ba a Sheikh Muhammadu Sani Umar ya mana bayani akai. Wasu na ta kawo misali irin to ga Tijjaniya, ga Ƙadiriya, ga wasu ce Allah na ko'ina, ga wasu suna yin rubutu suna sha, ga wasu suna kaza, irin waɗannan abubuwan su layu su guru, su dai waɗannan abubuwan dai da muka saba muna ruwan kaulasan a kansu. To shine wani yake tambaya cewa to yanzu shikenan an janye duk kalman kafircin duk da aka saki kenan an kwashe, yanzu ba kafiri, ko dai har yanzu akwai kafiran dai masu yin kaza da yin kaza da yin kaza ɗin nan dai da kuka ji. To shine muke so a malam yayi mana bayani akan halatun yu'zaru fiha an-natiq bil kufr. Wasu halaye ko wasu yanayi ko wata ɗabi'a ko wani lokaci, cikin fushi ne, cikin farin ciki ne yayyawa, cikin damuwa ne, cikin rashin mai karantarwa ne, wato wani dai yanayi ne ya kamata mu ba da uzuri, wani lokaci ne bai kamata mu ba da uzuri ba. Mu ‘yan jira ne kawai a gaya mana mai Allah da manzansa da malamanmu na Ahlus sunna suka ce. Buhunmu na nan ba a shirye muke ko da yaushe in an ce mutum kafiri ne kowaye ko za mu ce kafiri ne in dai Allah da manzansa suka yanke ma hukunci. To don haka za mu saurari wannan jawabi yanzu daga Sheikh Muhammadu Sani Umar wanda zai amsa mana wannan, kuma abubuwa da yawa sun shiga ciki na tambayoyi. Zan ba shi minti 10 Ya amsa mana wannan.
To ya kamata kada mu zama muta'attishuna lil takfir, wato zamana kullum muna jin kishirwar mu kafirta. Mu ba sha'awar mu ba ne kafiran su yawa, mu sha'awar mu a samu ƙarancin kafiran, musulman su zama su suka yi yawa. To na san da yawa wasu suna da sha'awar a ce akwai kafiran ma, to ba a ce babu ba. Mu yanzu maganar da muke yi cewa ka yi hattara duk sanda za ka faɗi kalmar kafiri ɗin, ka faɗe ta inda ba za ta dawo kanka ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri kuma kalmar ta tafi ba ta samu gurin sauka akan ɗan uwan nashi ba, za ta dawo ta jira akan sa. To saboda haka duk wannan ƙoƙari ake a tattale ka, a yi maka gata, don kada ka je kai ta yaba wa kanka kalmar kaulasan ɗin da Malam Aminu yake ta magana yana hawa kanka, ya zama na gaba ɗaya ka rufe kanka, saman ka da ƙasan ka gaba ɗaya ka yi wa kanka rigar kaulasan, duk baka sani ba. Sai ran da aka je ana ware masu kaulasan ɗin guri guda da wanda ba su da kaulasan ɗin, kai ka ga an yi da kai wajen masu kaulasan. To duk maganar da muke yi yadda za a sanya waɗannan dawabi da sharuɗa, ba wai cewa aka yi babu kafiri a duniya ba. A akwai kafiri duk lokacin da mutum da zai yi magana ta kafirci, sannan kuma ta yi daidai da abin da yake cikin zuciyarsa, ya faɗi kafirci kuma yana nufin kafircin, to wannan kafiri ne, babu wata wata za a yi masa hukunci da cewa kafiri ne. Shi yasa munafukai ake musu hukunci da cewa kafirai ne, saboda abin da suke faɗa na kafirci da istihza'i da suke yi da izgili da suke yi da ayoyin Allah da izgili da suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi daidai da abin da yake ransu din na rashin girmama Allah da ayoyinsa da manzansa. Shi yasa Allah ya ce qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Sai Allah ya musu hukunci da cewa qad kafartum, domin abin da suke furtawa yayi daidai da abin da yake zuciyarsu. Wannan yanayi na farko kenan, wannan babu tantama a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai ƙyale munafukai, bai yaƙe su ba saboda kasancewar su ba kafirai ba. A'a, munafukai kafirai ne, ya bar su saboda maslaha ta al'ummar musulmi a lokacin, kada a ce ana yaƙin cikin gida, ana yaƙin basasa, domin duk ana yi wa waɗannan mutane kallon sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda ana ga suna tare da shi. Shi yasa Annabi bai umarni a karkashe su yadda ake karkashe kafirai ba, ya ce baya so mutane su dinga magana cewa Muhammad yana karkashe sahabbansa. To wannan kallo ake musu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci da zahiri, suna nuna su musulmin ne, da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake fita aikin haji, wasu ma za a tafi yaƙi suka raka musulmi daga baya su noki, duk ana samun wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci da wannan. Akwai wanda zai yi kalmar kafirci ko aikin kafirci, to amma a yi masa hanzari, a yi masa uzuri saboda yanayin da yake ciki na jahilci, kamar yadda muka yi bayani a baya, wanda ba sai mun maimaita ba. Kalmar kafirci ce, kamar mutumin da zai ce in ya mutu a ƙona gawarsa a sheƙe ta sabi iska saboda kada Allah ya iya tayar da shi ya yi masa azaba. Kaga a nan yayi inkarin kudarar Allah, wanda duk yayi inkarin kudarar Allah ya kafirta. To amma kasancewar yayi bisa jahilci, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Wannan kenan. Akwai wanda kuma zai yi aikin, zai yi maganar da take tana iya ɗaukan kafirci kuma tana iya ɗaukan ma'anar da ba kafirci ba. To a wannan lokaci bi ake a tsitsiye a nemi bayani. Idan yayi bayani aka ji cewa kafircin yake nufi, to a lokacin sai a yi masa hukunci da abin da yake nufi. Idan kuma aka ji ba kafircin yake nufi ba, me yake nufi da kalmar, sai a yi masa hukunci gwargwadon abin da kalmar ko kuma gwargwadon abin da nufin sa yake nunawa. A nan kissar Hatib ibn Abi Balta'a za ta zo yayin da ya rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin fita tafiya Makka, zai tafi fathu Makka. Hatib ya rubuta wa kafiran Makka, mushrikan Makka, ya rubuta musu wasiƙa cewa ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam nan zai zo, zai kawo muku hari, zai kawo muku yaƙi. To kaga a nan akwai muwalati da munasara, wato taimakawa da jibintawa kafirai akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran musulmi. Kaga wannan aiki kafirci ne. To lokacin da Allah madaukakin sarki yayi wa annabinsa wahayi Aka je aka iya matar da aka ba wannan wasiƙa, aka karɓo wasiƙar aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Hatib, yake cewa me ma hamalaka ala allazi sana'ta, me ya ja kai abin da kai? To a wannan lokaci yake cewa ya Rasulullah, sauran muhajiri na waɗanda suka yi hijira daga Makka suka taho nan Madina tare da kai, kowannensu yana da ƴan uwa, yana da nasaba, yana da dangi a Makka waɗanda za su iya tsaya masa su kare masa maslahohinsa ko kuma danginsa na can da zai bari ko dukiyarsa da zai bari. To amma ni kai ka sani ya Rasulullah, ba ni da kowa a Makka, ni kamar bako nake a cikin su. Saboda haka na ga cewa me zai hana in na yi musu wannan yar alfarma, ne ma su ga cewa na yi musu wani abu, su kula da dangina ba su kuma su guji cutar da su. To kaga a nan ya faɗo uzurinsa, duk da lokacin a Sayyidina Umar yake ya zare kan sakalinsa takobinsa yake cewa da'ani adribu unuka hadha almunafiq ya Rasulullah, ya manzo Allah bari ni in sare kan wannan munafikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Umar, yake cewa wa ma yudrika la Allah tala ala ahli badr fa qala wa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai baka sani ba ne cewa Allah madaukakin sarki yayi tsinkaye ga mutanen da suka je yaƙin Badar, wanda Hatib ɗin nan yana cikin su, Allah ya ce da su ku tafi ku yi abin da za ku yi, na gafarta muku. To kaga a nan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya karɓi tawilinsa da uzurinsa, duk da cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai musanta wa Umar da yayi na kiransa cewa munafiki ba. Wato aikin da yayi ba aiki ne na mumini na gari ba, aiki ne na munafiki. To amma yana da uzuri, uzurin da ya sai sa Allah madaukakin sarki kuma ya gafarta masa saboda ya halarci Badar. To kaga a nan aikinsa aiki ne na munafici, to amma kuma shi ba wannan yake nufi ba, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta masa saboda wannan. To haka nan akan samu wanda shi kuma zai yi aiki na kafirci din, kafircin ne karara, babu wani abin da zaka iya bawa aikin ba kafirci ba, to amma kuma ya kasance shi a zuciyar kwata-kwata ba haka yake nufi ba. Kamar wato ainihin a mutumin da za a tilasta masa saboda wato an fi ƙarfinsa, yana hannun abokan gaba, su ce to za su ɗauransa idan bai yi mummunar kalma ba ga musulunci ko ya yi mummunar kalma ga Allah ko ga manzansa, shi kuma ba ya da jarumta da ƙarfin imanin da zai iya jurewa ba ta ya sadaukar da rayuwarsa. To a wannan lokaci an halatta masa ya faɗi kalmar da take ta kafirci don ya kuɓutar da kansa daga magabta. Shine abin da Allah madaukakin sarki yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Allah madaukakin sarki yake cewa wanda ya kafirce wa Allah bayan imaninsa, sai dai wanda aka tilastawa, wanda aka matsawa, to wannan shi yana da uzuri, ba a masa hukuncin kafirci. To amma wanda ya faɗi kalmar kafirci yana sane ba tare da matsuwa ba, to wannan hukuncinsa hukunci ne na kafiri, kuma Allah ya yi hushi da shi, kuma Allah yana masa zai masa azaba wacce take da girma. Saboda haka sai a kula cewa faɗar kalmar kafirci ta akwai yanayi daban-daban, kamar hudunan da muka zano, ko dai ya kasance ba kafircin yake nufi ba, abin nan kafircin ba kafircin yake nufi ba, amma kalmar ta kafirci ce, ko kuma ya kasance yana furta kalmar da ta kafirci kuma kafircin yake nufi a zuciyarsa, ko kuma ya zama kalmar tana iya ɗaukan kafirci da ba kafirci ba kamar yanayin Hatib, ko kuma ya kasance kalmar kafirci ce karara sai dai shi kuma a zuciyarsa ba ita din yake nufi ba, saboda an tilasta shi yasa ya faɗa. To duk waɗannan ana yi wa mutum hanzari akan su, ba a kafirta shi sai an yi la'akari da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wallahu a'lam.
Malam Allah ya saka da alkhairi. Kun ga abin da Sheikhul Islam yake faɗa kenan, cewa ahli sunna mutane ne da ba sha'awa suke na su saki kalman kafirci a kanka don suna kinka ko don suna son ka ba. Musulunci hukuncinsa na yanke hukunci ba a gina shi akan ina son ka bari in maka hukunci da daɗi, ba na son ka bari in maka hukunci da zafi, kana ƙungiyata duk abin da kai daidai ne, ba ka ƙungiyata duk abin da kai ba daidai ba ne. Ba akan haka ake gina wato musulunci ba. Kun ga mutumin nan da wato ya kuskure lokacin da ya shiga sahara Kowa ya san sahara da akwai zafi, akwai yashi, akwai tamfurita ta yi nisa, mutum yana buƙatar ruwa da abin hawa da guzuri. Abin hawan da guzurin suka gudu, har ma da guzurin da abincin da abin hawan da ruwan sha. Lokacin da abin ya dawo, duk kun san hadisin, mutumin ya yi farin ciki da dawowar abin. Ƙoƙarin ya gode wa Allah ta'ala sai ya buɗe baki ya faɗi kalmar kafirci guda biyu. Dukkan mu za mu ce wannan kalmomin guda biyu kafirci ne, amma wanda ya faɗe ta fa ba za mu ce ma kafiri ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a khata'a min shiddatil farahi, ya ce Allahumma anta abdi, kalman ka cewa Allah bawanka ne menene? Kafirci ne. Wa ana rabbuka, kalma ta biyu me hukuncinta? Allah bawanka ne, kai kuma kai ne ubangijin Allah, ka zama me? Ka faɗi kalman me? Sai ka zama me? Na'am, kun yarda kenan mun yi ittifaqi ni da ku da sauran duk masu sauraro cewa kalmomin nan guda biyu kalmomin kafirci ne, amma wannan mutum an bashi uzuri saboda me? A khata'a min shiddatil farahi, farin ciki ya ɗauke shi. Annabi Musa lokacin da ya dawo daga wajen Allah da attaura a hannunsa, da ya zo ya ga mutanensa sun aikata kafirci, hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya yi fushi, wa alqal alwa, sai ya jefar da wannan attaura, wanda ya tabbata hadisi sahihi cewa Allah ne ya rubuta ta da hannunsa. To amma walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwa. Haka matan nan da take kan kabarin ɗanta take kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tsaya a kanta ya ce ki haƙuri baiwa Allah. Tace kai san da dare ma kai ba dora maka irin musibar da aka dora maka, shi yasa kake cewa in haƙuri. Wannan kalmomi ne marasa daɗi ta faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ta wayoyo ta san da wa take magana ba. Sai bayan Annabi ya tafi aka ce baiwa Allah kin san kowa wane ne ya zo tsaya kan kabarin ki yake miki magana? Ce Allah ban sani ba. Aka ce Annabi ne. Sai ta tashi ta falfala gidansa, tana zuwa ta kutsa ke ta ce ya Rasul san kai ne. Ce as-sabru inda sadamatul ula. Saboda haka nan shine ƙarshen wannan tambayoyi guda takwas ko kuma na dawan mu da ta ƙunshi waɗannan anasir guda takwas. Kuma ina godiya ga malamai da suka bani haɗin kai lokacin da na ɗaya ba suka tsaya daidai. Da haka kafin shiga tambayoyi, ina gaisuwa da kuma wato barka da zuwa sauran malamai na majalisar ta'awun bainar du'at da suka halarci wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas wanda aka gabatar da wannan muhabara a ciki. Nan akwai Malam Abubakar Hussein wanda kun san shi babban malami ne na Ahlus Sunna, kuma yana karantarwa, yana wazantarwa, kuna halarta karatukansa, shine mai majalisin salafiya da ke fage. Sannan kuma ga Imam Kandahar, yawa Kandahar nan kusa da ku. Saboda haka Malam Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo shi ma mune masa barka da zuwa da halartarsa wannan wato muhabara da aka gabata. Sannan kuma ga Alhaji Sa'adu Mamman Da wanda shine yake kula da majalis ɗinmu na Ahlus Sunna da makarantu na mata da na maza da na yara. Kun san duk inda makaranta Ahlus Sunna take da makaranta da masallaci da majalisoci, wannan majalisa ta fita kuma da wani kwamiti ƙarƙashinta wanda duk wani abu da ya faru wani masallaci ko ta makaranta ko wani majalisi da ake karanta, ko da mutum biyu ne Ahlus Sunna, to ƙarƙashin jagorancin wannan majalisar ta'awun ta danka kula da waɗannan majalisoci da jin koke-kokensu da lura da bukatunsu da matsalolinsu a hannun Alhaji Sha'ibu Mamman, wanda gashi can da jaddara kuna hango shi. Sannan akwai Malam Zakariya wanda shi a can ƙarshe, shi ma ɗan uwa ne wanda yake karantarwa, masa barka da zuwa. Sannan a haguna ga Malam Abba Adam Koki wanda shine shugaba na majalisar ta'awun bainar du'at as-salafiyyin. Saboda haka mune masa barka da zuwa. Yanzu abin da ya rage mana a takardu da na godiya ne da wasu ‘yan uwa suka rubuto cewa irin wannan tsarin ba su saba da shi ba. Saboda haka suna fata irin wannan tsari wataƙila ya ci gaba domin akwai annashuwa a cikinsa kuma akwai wani hikima ta sabuwar karantarwa. Saboda haka suna ga ko kamar wata ne ko shekara ko dai wata shida a dinga maimaita irin wannan tsari na a ɗauko ta mas'ala muhimmiya da take damun jama'a, a gayyaci malamai ƙwararru don su zo su karantar da mutane wato wannan. Sannan ɓangare na biyu, tambayoyi da suka shafi mawdu'an da muka tattauna ne. Akwai waɗanda suka yi ta rubutowa